Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jin da makarantar muku su kanun labarai suka fito daga jaridu daban-daban. A yanzu kuwa za mu shiga zagaye na biyu, wanda shine tattauna da bako, inda shirin kamar yadda muka saba mun karɓi bakoncin Comrade Hassan Sardauna, wanda yake masani na kan tattalin arziki kuma mai shiri da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma ɗaya mai taimakawa Abdulsalam Abdulrahman AA Zaura na jihar Kano, wadda shahararren ɗan siyasa ne mai taimakawa marasa galihu ne, tallafin makaranta, marayu, zaurawa da dai sauransu, wanda kuma a yanzu yana cikin kwamitin a daidaita tarbiyya da kuma yaƙi da shaye-shaye na jihar Kano da kuma tarbiyyantar da matasa da dai sauransu. A Comrade Hassan Sardauna, barka da shigowa cikin shirin.
Malam Abdul Fatah tare da shauran abokan aikin ku a wannan lahirin katafaren gidan talabijin na Kaftan Talabijin, na masu kallon mu da sauraron mu a wannan safiya ta Talata, assalamu alaikum da abokin aiki.
Na'am, to alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ham ya yi kallabin shirin da batun maganan zaɓen da aka gudanar a jihar Osun. Menene ra'ayin Sardauna a ciki?
To, Malam Abdul Fatah, ra'ayin Sardauna kamar na kowane ɗan Najeriya ne wanda son ya ga an yi daidai. Idan ka ɗauka a ɓangaren da zan yaba, domin ko ba komai wata ran za ka ɗan cizgo ni ka ce min ɗan jam'iyyar APC ne. To idan haka ne kenan jam'iyyar APC ta zama mai adalci a jihar wa take da suna Osun bayan wannan ko ƙaddamar da wannan zaɓen na takarar gwamnan jiha. Idan baka manta ba, abubuwa sun yi ta faruwa dab da zaɓen nan, inda hukumar yaƙi da cin rashawa da hanci suka ce sun dakatar da lalitar shiga kuɗi na jihar a ƙarƙashin damar dokan ƙasa da ta kafa su, wanda suka ayyana. Bayan sun ayyana zuwa wani lokaci, sai shi gwamnan jihar ya fito ya yi maganganu, ya ce wannan al'amarin da yake so ya faru a jihar Osun kamanceceniya ne da wanda ya faru a 1983 da jihar Oyo tsakanin marigayi ko duka dai marigayi wanda suka rasa riga mu rasuwa a gwamnan jihar Oyo na wannan lokacin, wato Chief Bola Ige, da shi kuma Dr. Victor Omololu Olunloyo, wanda ya zo a shekara 1983 a ƙarƙashin jam'iyyar NPN, wanda wancan lokacin in baka manta ba shi Bola Ige dan jam'iyyar UPN ne. To abubuwa sun faru da yawa wanda daga ƙarshe bayan an tumɓuke gwamnatin NPN a wancan lokacin, sai shari'a ta baiwa shi a Bola Ige cewar shi ya nasara, wanda jihohi daban-daban sun faru a haka har da jihar Bauchi lokacin game da shi Tatari Ali da kamantansu. To koma menene dai ake magana a daidai wannan lokaci, ina son a san cewar an yi tata burza tsakanin ita gwamnatin jiha wanda ta bar jam'iyyar PDP saboda rikici cikin gida na jam'iyyar wanda aka samu tsagi biyu. To kafin wannan lokacin sai ma kansa kiyamun laili kada ya tsinci kansa a Laraban da ba ta da Juma'a, sai ya bar jam'iyyar PDP ya koma jam'iyyar Accord Party. A wannan jam'iyyar ya yi takara, kuma cikin hukuncin Allah mutum ne sananne, wato shi Adeleke, da wasu ɗabi'u ko dai don burgewa ko kuma dole ka san haka. Na farko dai shi ya fito ne a wani gida, babban gida mai tarihi, wadda mahaifinsa Bayarbe ne, mahaifiyarsa Inyamurata. Yawa, amma cikin hukuncin Allah babban wansu shine Isiaq Adeleke, wanda shine farkon zababben gwamna a 1991 a jihar Osun, in ban manta ba, lokacin da aka kirkiro ta. Sannan kuma a 1999 ya ƙara dawowa sanata. To yana kan irin muradin yin ma takarar gwamna ne in baka manta ba, sai Allah ya ɗauki ransa. Saboda haka sai shi kaninsu, wato wannan Adeleken na yanzu, Ademola Adeleken, sai ya fito takara ya kuma ci zaɓe. Bayan in baka manta ba ya yi sanata shi ma. So daga kujerar sanata ya je nema kuma ya hambare ma wanda yake kan mulki da yake neman karo biyu na zango, kamar yadda shi ma yanzu ya nema kuma ya nasara a kai, wato Gboyega, in baka manta ba, wanda shi yana da dangantaka na jini da shi shugaban ƙasar Najeriya na yanzu, wato Ahmed Bola Tinubu. To ko ma menene nake ƙoƙari na fito da shi a nan wurin shine.
Bayan komawarsa ya yi takara, ya yi kamfen, ya kuma ji takara, ya Allah ya bashi nasara. To abubuwan da muka gani a lokacin da aka ce ita hukumar yaƙi da cin rashawa ta shigo al'amarin, ta dakatar da ko ta rufe asusun kuɗin jihar, ita jihar Osun ɗin. Sai ba shi gwamna yawan can jawaban da nake faɗi, sai kuma 'yan Najeriya suka ɗauka. To kafin zuwa dare sai ga jawabin shi shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu, ya ce wani al'amari da wa yake da suna hukumar EFCC ta kaddamar akan jihar ita Osun, wani al'amari ne na ba daidai ba ne ba. Kuma ko da abin da ya kamata a yi daidai ne, a lokacin da aka yi bai yi daidai ba, wato abin da kuke cewa timing kenan ko?
Na'am.
To kamar san in ma abu daidai ne, to bai kamata a ce a wannan lokacin za a yi shi ba, domin dole mutane za su ba su fassarori daban-daban, fassarar da ta kama ko akwai siyasa ko makamantan wannan. To yin hakan sai zamanto an ɗage wancan takunkumin, an kuma ba su dama su ci gaba da harkokinsu, aka kuma yi zaɓe. Kaga abin da ya faru a lokacin da ake kan kada kuri'a na ban manta ba, shi gwamnan da ya yi nasara da yake kai ya fito ya ce ya ga wasu matakai da jam'iyyar APC ta ɗauka, to ƙoƙarin ganin cewar ta irin me ake cewa ƙwace zaɓen ta kowane hali, wato yin magudi kenan, tunda akwai abubuwa da suka dinga faruwa, kama 'yan jam'iyyar Accord da makamantansu. Hasali ma dai kamar gwamna 16 suka je ƙarƙashin jagorancin shi shugaban jam'iyya, wato Professor Nentawe, wanda wannan abun ya ɗauki hankalin al'umma a duk duniya. Kuma kamar kwamishinonin 'yan sanda ma an ce sun kai kusan 30 ko?
30 da.
Yawa, da kusan uku. Sannan an yi maganan cewar sanatoci ma sun kai 70.
Na'am.
Har da shi
ƙarƙashin shugaban majalisar dattijai da mataimakinsa.
To sai nake ganin idan haka ne kuma sun je da tabbacin don su ci zaɓe, to ya nuna cewar wannan ya zama tsintsiya da ba ta shara a wannan harkan a siyasar. Idan akwai mabambantan ra'ayoyi saboda wani abu da ya faru, wanda kuma hakan ya ba mutane mamaki, har ma wasu sun fito sun yi Allah wadai da abun, musamman irin su Sowore, bayan cin zaɓen ko kaddamar da shi ɗan takarar gwamnan Accord, cewar shi ne ya ci zaɓe.
Ayyana shi a matsayin wanda ya lashe
ta ayyana shi cewar shi ya ci zaɓe, ya fito ya jawabi, jawabinsa ya gode wa shugaban ƙasa da ƙoƙarin da ya yi na ganin ya yi zaɓe da ake cewa free and fair, wato ba tare da sahihin zaɓe, ba tare da tsangwama ba. To amma wayancan kalmomin da ya ci na farko ana zaɓen nan cewar akwai yiwuwar jam'iyyar APC ta yi shirin ƙwace zaɓe da shauransu. To da kuma wannan jawabin da ya yi, to sai ka yi ta mamakin me yake faruwa. Na farko dai ya ce Tinubu irin da dattijo ne, ya faɗi kalmomi masu kyau Alkawarin shi yanzu zai mara mishi baya domin ganin tafiyarsu karo na biyu da za a yi nan da watan Janairu.
har ma ya alkawarin mara masa baya.
To idan kuma haka gaskiya ne, har cikin cikinsa gaskiya ne, to akwai abubuwan ban tsoro a cikin tsarin, domin yanzu yadda suna ƙoƙarin nuna wani abu mai ban tsoro a cikin harkan da yake tafiya, ana nuna Yarbanci ne, bangaranci ne da shauransu, ko kowane dalilai ne yake so ya yi amfani da wayannan. Idan kuma haka ne, to irin mai bacci ya tashi. Ana kwankwasa maka ƙofa, domin in ka bacci mai nauyi kake, kai kuma kana wani yanki, sai ga to kai wannan yankin naka dan uwanka ya fito takara, tunda harka ce ta dan uwantaka kenan. In ko a'a, ya yi haka ne domin ya kamata yi hakan, domin ya faɗi abin da ya kamata a yi a ci gaba kuma da halin buga siyasa wadda nan gaba irin lokaci zai bayyana. To wannan babu laifi, irin kalmomi ne na siyasa. Amma dai bayanin da ya hadda girgiza teburin cewar shi ɗinnan dama ya taɓa yadda da cewar shi zai yi shi, ya sahale da shi da mutanensa za su zaɓe shi. Bayan kuma irin karkamanta a can baya shi ne ya kada dan uwan shi Tinubu, wato shi ministan nan na yanzu wa Blue Marine ake ce mai and Energy ne ko menene. To sai ya zamanto abubuwa na ɗaure kai, akwai abin da dole ne lissafi. Amma idan kai ma wato al'amarin zaɓen fasara na kankat, APC ta sha kunya. Wannan shine fassaran, domin gwamna 16, sanatoci 70, 'yan sanda 30 da wani abu, kwamishinoni da dai abin da ba a rasawa, kuma a haka aka ja ku har ƙasa. To akwai gyara Jam'iyyar APC in za ta tashi ta yi samu fahimta da mutane, ta miƙe ta tsaya ta yi abin da ya kamata, domin akwai jihohi da yawa da ake wannan tataburzar, har da jihar da ka fito, jihar Gombe, irin su jihar Bauchi. Yanzu abokina ne na gani shekaran jiya ya rubuta a takarda yanan gizo, shine ex officio 3, ana ce mai Honorable Baye Jama'are daga jihar Bauchi, ya ajiye kujeransa na shugabancin jam'iyya a mataki na jiha a ex officio 3, ya koma jam'iyyar PRP. Wannan al'amari abin tashin hankali ne. Suna nan irin jihohin nan a shimfiɗe. Idan za a dage a yi abin da ya kamata domin jam'iyyar APC ta gyara inda aka yi barna, ta tsaya inda aka daidaita, to babu laifi. Wannan shine gaskiyar magana.
Na to, amma me ya hana sauran jam'iyyun adawa yin tasiri a wannan zaɓe? Daga al'umman jihar Osun ɗin ne, ko kuma dai rashin tasirin, wato rashin farin jinin su waɗannan jam'iyyar, musamman jam'iyyar ADC da a yanzu ake ganin cewar ita ce babbar jam'iyyar adawa a Najeriya, kasancewar jigajigan 'yan siyasa da suke ciki, tsofaffin gwamnoni, ministoci da manya-manyan waɗanda suka riƙe mukaman gwamnati a Najeriya, amma abin mamaki kuma sun tashi da ƙuri'u guda 16,000?
Wato a ƙarƙashin ƙasa na fahimci cewar ADC ta yi wa jam'iyyar Accord mubaya a ɓoye. Akwai kyakkyawan fahimta a wannan a jihar Osun, wanda dai in dai baka bibiyan lamuran yadda suke kasancewa. Amma abin da nake so ka sani ko ka fahimta shine duk abin da mutum yake tunani ko mai tunani zai zo da shi. Malam Abdul Fatah, wayannan jam'iyyun suna da inda suke da tasiri a jihohi daban-daban. Bi ma'ana, ita jam'iyyar ADC, kila sai NDC, su ne ai manyan abin nan a jam'iyyun adawa yanzu a Najeriya. Kuma ko ka so ko baka so, ko ka yadda ko baka yadda ba, Atiku Abubakar kowa ya san wane ne shi. Ai ya yi rigima a baya da Obasanjo, kai ka san yadda aka kwasa.
Kuma ya yi nasara.
A zango ta 2019 ka san yadda aka yi tsakanin shugaban kasa Buhari. A zangon nan ta 2023 kai ka san yadda aka kaya. Kuma a lokacin da aka kayan nan, da tafiyar irin wannan ake yi, da ba a yi miki wancan kwasan kafan da cikin baje abin nan ba. Ai shi ministan babban birnin tarayya Abuja, Barista Nyesom Wike, kai ka san yadda aka yi. Har sun ai yan jam'iyyarsa ne suka koma suka kwaye ba suka kafa G5. Shi kansa gwamnan jihar Bauchi, Bala Kaura na jam'iyyar APM a yanzu, wanda ya bar PDP, bayan su suka haddasa duk rigimar da ake yi, suna kallon suna wasa, bayan sun kasa ganewa gemu in wuta na cin gemun dan uwanka, an ce ka shafawa naka ruwa. To ba shafawa ba, jika shi zaka yi domin ka zauna lafiya. To da suka jikawa, shafawa suka yi, ai kaga wutan hatta ci su. To in sun yana cikin su suka koma wajen gwamnoni bakwai ko shida na jam'iyyar PDP, ba su yi Atiku Abubakar ba, amma kai ka san yadda aka kare. Zuwa yanzu akwai wata kalma da ta yi tasiri a shekara 2023, wallahi ba na tunanin za ta yi tasiri a wannan lokacin, wanda ita ce take da ban tsoro.
Kamar wace kalma?
Yawa, kalmar Muslim Muslim ticket. Wannan kalman ba za ta yi tasiri ba yadda ta yi a baya.
Amma kuma an jiyo shahararren shehin malamin nan na ɓangare Izala, Alfadilatu Sheikh Sani Yahaya Jingir, ya da wannan kalma a kuma jihar ta Kano, ya ce har yanzu yana kan matsayinsa, wanda ya jawo tafka muhawara a shafukan sada zumunta da manyan gidajen jaridun ƙasar
Da ya faɗi wannan magana, yanzu kai in ka faɗi magana sai me? Ba faɗin magana kawai kake
Ana duba tasirinsa da yawan mabiyansa.
Don Allah ka bar wannan magana. Mu arna ne mu? Mu ba musulmai ba ne?
Na'am.
In kana magana dan Izala, ni ba dan Izala ba ne?
Na'am.
Ko ka ce man dan suna?
To.
Ai ba magana da ake magana. An bar wannan tunanin kan mage ya riga ya waye. Ka bar wannan magana, ni dan jam'iyyar APC ne. Amma kana man magana kamar ni yaro. Dan shekara 50 da wani abu. Da ya faɗi wannan maganan a wannan wurin, shine ya kamata ya faɗa?
To fa.
Ai ba mu ce bai abin da ya faɗa ko ƙarya ba ne ko menene, amma abin da muke faɗi, ai shugaban ƙasa ne ya dakatar wa shugaban hukumar yaƙi da cin hanci na kada ya kuskura wannan abin da ya ambata da rana a janye na toshe lalitar gwamnatin jihar Osun. Ya ce domin it's a wrong timing. Ai akwai kalman da ya kamata ka faɗa a lokacin da ka faɗe ta, a inda za ka faɗe ta.
Ta yi tasiri.
Ba kawai ake faɗanta. Ai ya bar wa'annan kalmomin, mai gidanmu, gwamnanmu, balaraban gwamna, irin su Abba Gida Gida su faɗi wannan kalmomin. Domin wannan wurinsa ne.
Kuma za ta fi tasiri.
Lokacin da zai faɗa, akwai sanda za ka aika saƙonka. Ba wai jaruntaka ba ne ka ce dan na faɗi abu ba abin da za a yi. Eh, an yadda ba abin da za a yi. Amma ka duba kalmomin da suka biyo baya daga ɓangaren mu, abokan zaman mu wayanda ba musulmai ba, kiristoci. Kalmomin nan an yi daidai?
Akwai wani Docho ne ko wane ne na jihar Plateau. Kalmomin da ya faɗa, maimakon ma ya faɗa kawai da shi Sheikh Jingir, da ƙarshe ya taɓi jalabin manzo, ya taɓi mutuncin musulmanmu. Yanzu kai in ka tashi fushi, sai ka yi fushi da shi shi kare. Ai ana duba sassala da hususan inda magana ta fito. Ai malami ne babba wanda kowa yana girmama shi, har da ni kaina. Amma idan an zo ana idar da sako, kana idar da sako ne lokacin da sako take da amfani, Malam Abdul Fatah. Ba kawai ana idar kai sako bane domin kawai bukatan a kai, a'a, sako na tasiri ne lokacin da zangonta ya hau, lokacin da ya kamata ta yi amfani. Amma ba wai kana ba da labari ba ne. Ai abin da ya kai shi, ya kai ya je ɗaurin auren 'yan mata ne da zaurawa, wanda gwamnatin jihar Kano Ana yi kuma irin muna sa albarka a cikin tsarin.
ta shirya.
Amma me yake faruwa shine, ai ba ka yi mana bayanan tasiri da amfanin wa'annan abubuwan
na auren da aka yi da nasiya ma angwaye da
kuma idan lokacin zaɓe ya yi, za mu gaya muku me wa za ku zaɓa. Kaga ana tattara, ana tattalin ka me ma za ka faɗa. To amma kalmar da ka faɗa shekara 6 har yanzu kana nanata ta, da inda ka tsaya ka nanata ta, to ai yawan magana yana ma sa ka rasa daraja. Ai akwai kalmomin da za kai da kake da ma ilimin addini, ka fi mu sanin me ya kamata ka faɗa. Kai shugaba ne, jagora, ana bin ka. To a ciki yanzu a cikin mutanen akwai wanda ba su yarda da wannan tsarin ba. Ai na ji mutum ɗaya, biyu, uku da suka yi magana. Kuma da me ya haddasa taron da aka yi a ƙasar nan ran nan a International Conference Center? Ai wayanda ba musulmai sun zo, kuma ai kaji wasu wayanda suka yi jawabai sun ce ba zai yiwu kawai sai mu nuna cewar wanda ba musulmi ba dan ba da daman ya yi zaɓe Tinubu.
Dokar ƙasa ta ba shi dama.
To me kake so ka faɗa? To akwai abubuwan da idan ana faɗin su, Malam Abdul Fatah, ni manyan mu wani lokaci ko ni ba sa man adalci ko kuma ba sa mana adalci kuma ba sa wa kansu adalci, domin ai abubuwa ne waɗanda ya kamata mu san da haka. A dalilin haka bai haifar da wasu kalmomi. Ai an yi wani misali irin Kwankwaso ya fito ya yi magana, ai ka ji maganganunsa.
Za mu iso kan maganganunsa.
To irin wa'annan abubuwan kana jawo kalmomi, wasu su faɗi kalmomin da har a ga kaman sun maka karan tsaye ko ba su ga kiman ka ba ko kaman makamantan wa'annan. Na ji su Khalid sun fito sun yi magana, Malam Khalid Digital. Duka na saurari abubuwan da suka faɗa. Na ji su Kabiru Gombe, na ji maganganun manyan malamai, na ji kuma wanda suke bayan shi ɗin da wasu maganganu da shauransu. Akwai kuma wanda ma suka yi barazanan zuwa human right ko menene.
Wasu ma suna ta kiraye kira a kama shi.
Duk waɗannan abubuwan ai sai bango ya tsage sannan ake samun damar kadangare ya shiga.
Kadangare ya shiga.
Idan baka yi maganan da zai sa a yi maka ko ba ai yanzu ina muryan Matthew Hassan Kukah? Ka taba tambayan ina yake?
Haji shiru ko yana raye.
To ai lokaci ai rashin haƙuri yake sa irin ka yi tambaya mai mutum ya shuka a gonansa. Yi haƙurin na kwana 5 zuwa 7 ka gani, sai ka gani. To yau da kai haƙuri, kai ka san lokacin da su Obasanjo da waye yake nan yake surutansa, har kowa yana ganin aminin Buhari ne. Da abu Buhari ya samu dama, ka ga yadda ya dinga rankwasan Buhari ba dare ba rana. Amma da tafiya ta yi tafiya, sai muka gane ko shi waye ne. Yanzu ai Tinubu ya hau, rayuwar da ake yi a baya daidai take da yanzu?
Wane mutum?
Ya ok, yana da wani ilimi ne daban da wanda muka sani. To in yana da shi, ya fito ya gaya mana kamar yadda ya saba gani abin da ya sa Tinubu yake kaza, yake kaza dan kaza ne. Kaga shi yana da ilimin, mu babu da shi. Shi dama ai shugaban addini ne. Idan ya tashin bayani, ya kamata ya faɗi ne abin da mutane za su karu da shi. Yanzu ne muke buƙatar maganganun waɗannan mutanen. So saboda haka kuma idan za ka yi irin waɗannan maganganun, sai ka yi su da fikira. To ya fahimci abin da ya tanadarwa, ko dai ba kan hanya ko kuma fitowa a yi maganan da wani abu ne. Ai akwai wani matashi mai yin harkan fina-finai, ran nan ka gan shi a Katsina. Baka je da aka kare ba? Amma bayanansa ya yi daidai da abin da ka gani a bidiyo?
A'a.
Ai ya karo da abin da yake faɗi a bidiyo. Ai maganan da muke faɗi shine, a ɗaya daga cikin dattawansu na ji wani yake magana wanda da ya ce shi yana da dalilan da zai sa ya yi zaɓe wane da wane, amma har guda uku lokaci zai yi zai faɗe su. Sai gashi shekaran jiya, ina ai jiya na dawo daga Kano, ina jin yana faɗin cewar ha yanzu in mutum zai yi magana sai ya nemi kalmomin da zai faɗa. In ka ce ba za ka faɗa ba, to taba mutumin Nasarawa, in ka ce kai shege ne, ni ma kana ne. To haka za a yi da mutane, ko ka san abin da kake faɗi ko ka ja ma kanka rashin mutunci, Ko ka yi yawo, ka daina yawo da rana.
Ko ka sai hular kwano.
Yawan mutane suna kallon ka.
Ai ni abin da nake faɗi a nan wurin ba wai na faɗi ne don ina da wani son rai ba, a'a. A wannan gidan talabijin din na yi tallan Tinubu awa 1, awa 2, babu ban san nawa ba. A je a tarihi za a duba archives ɗinku, irin su gidajen talabijin da shauransu. Amma abin da nake faɗi shine APC jam'iyya ta ce, ba wanda ya isa kuma yi min barazana a kanta. Don ko kwanan nan mun yi zaɓe a garin nan, kaga kuma mun ci zaɓe.
Kwarai da gaske.
To kuma nan na zauna na yi magana akan haka. To amma kakan yi magana ne lokacin da daidai yin magana, ba ka yin magana kawai dan an baka daman a musakuwa ka yi magana da mutane kana faɗin abin da ranka ke so.
To ba ga jin waɗannan ra'ayoyi mu ko ba kalaman Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, inda aka jiyo shi yana cewar ba fa batun maganar magudin zaɓe, kuma ya kama suna ya ce Gwamna Abba Kabir da kuma abin da ya shafi su Ganduje da su Malam Ibrahim Shekarau, ya ce fa su sani sun ci taliyar ƙarshe. Shin wace taliya ce ake dafa ta da har aka ci ta a kan cewar kuma ba za su sake cin irin ta ba?
To, idan ya faɗi haka kamar ya haɗa sani da Allah. In kuma ya faɗi hakan, idan kai wani fashin baki na siyasa, in a siyasance yake magana, sai kaga kamar yana kan layi. Dalili kuwa abu ɗaya ne zuwa biyu. Yanzu shi ai baya cikin gwamnati. Gwamnatin da ya kawo ne ta irin ta bar jam'iyyarsu ta mutu ya dawo jam'iyyar APC, shine Abba Kabir Yusuf AKY. Da ya shigo sai ya iske tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda shi ya yi ma shugaban jam'iyyar nan, ya yi kuma gwamnan Kano, shi ya gada. Kuma kowa ya san yadda tsarin yake. Amma ta bakin marigayi babanmu Waziri Ibrahim, siyasa ba da gaba ba. A yi siyasa ba gaba. Wayannan mutanen duk suna siyasa ba gaba. Saboda haka da Kabiru ya shigo, ai Abba Kabiru ya shigo jam'iyyar APC, aka yi duk abin da za a yi, aka karɓe shi. A wurin ma bayanan shi tsohon gwamnan jihar Kano, shugaban jam'iyyar APC na da, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ce a madadin mutanen da suka yi takara da shi a baya, sun ga yana sanan mishi da cewar sun yadda ba za su yi takara da shi ba.
Sun janye masa.
So sun janye mishi. Da wani ma wanda zai fito takara, wadda a nan ne ya shafi tafiyar mai gidana Abdulsalam Abdulkarim Zaura, AA Zaura. Ina son ka san da wannan maganan. Ka ɗauka ko a yi magana da Zaura ko ba za a yi magana da Zaura ba, idan babban mutum kamar Ganduje ya fito ya yi wannan maganan, akwai su lokacin Nasiru Gawuna, akwai shi Zaura, akwai shi mataimakin majalisar dattawa, Sanata Barau Jibrin DBSP. Duka wayannan suna neman gwamna, amma sun haƙuran. Ko shi Nasiru Gawuna ai bai nemi gwamna ba, tafiya wata jam'iyya yi, kuma a tafiyan jam'iyyar nan da ya ba gwamna yake nema ba, sanata yake nema. Saboda haka baya takara da Abba Kabir Yusuf. Haka kuma shi wa yake da suna DSP Sanata Barau, a maida mai kujeranta na sanata. Mu ne dai kadai ruwa ya ci mu. Ko ma menene ya faru, haka Allah ya tsara, ba Allah baya sabon aiki. Wannan shine abin da ya faru. To abin da nake so ka sani shine wayannan mutanen ana cikin wannan sai ga Shekarau ya bar jam'iyyar PDP. Malam Ibrahim Shekarau tsohon gwamnan jihar Kano ne, tsohon minista ne, tsohon sanata ne. Saboda haka aka ba shi takarar sanata, kujerar da muke nema. Ba ma adawa, ba ma ja da ikon Allah. Amma abin da muka sani shine irin duk abin da ya kaddara ta hammaka, ko mai kyau ne ko mara kyau ne, za ka karɓa. To a yanzu maganar da muke faɗi, da Abba Kabir Yusuf, da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, da mai girma tsohon sanata kuma tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau, dukkansu suna jam'iyyar APC. Kuma za a yi takara ne jam'iyyar su da jam'iyyar da shi mai girma tsohon sanata, tsohon gwamna, tsohon ministan tsaro Dr. Abdullahi Rabiu Kwankwaso yake ciki, wato NDC kenan. Kuma yana da ɗan takarar gwamna a wurin. To yana son ka san da cewar ban san ko mutane suna wannan lissafin ba. Yana da mutanen masu bin shi, kuma ka san suna da yawa. Kana so baka so, Rabiu Musa Kwankwaso yana da followers a jihar Kano, kuma wallahi ko asan baya basu. Duk masu bin Abdullahi Umar Ganduje sun taho daga wata duniya. Kana nan wasu su aka kada mu, kuma Abba Kabir ne ya kada mu. Wasansu sun bar jam'iyyar.
Wasunsu irin dai suna zaune. Wasunsu ko yau ko gobe aka buga su suna APC nan. To abin da yake akwai, sai ka ɗauko Malam Ibrahim Shekarau. Malam Shekarau da ya baro jam'iyyar PDP, kasan yana APC ne ya koma NNPP. Yana NNPP ya koma PDP. To da ya baro APC zai koma NPP, ya bar wasu mutanensa ba su bi shi ba. Irin su Ahmed Arwa suna nan da yawa. Su Bafanyo. Da ya baro me take da suna, NNPP, ya koma PDP, wasu ba su bi shi ba, sun zauna NNPP. So yanzu da ya baro PDP ya dawo APC, wasu ba su bi shi ba. Ina son ka gane wannan maganan. Wasu sun koma NDC. Dan na ga wasu kuma sun koma APC, ADC. Ina son ka gane wannan maganan. Wasu suna nan a jam'iyyar PDP a zaune inda ya bar su.
Mabiyansa kenan sun ragu a duk wannan tafiye-tafiye da yake ta.
To sai shi wanda yake da mutane a zanne da su shine Ganduje. So Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe can daga NNPP, ya baro jam'iyyar NNPP ya dawo APC. Wasu sun bi shi, wasu ma har sai da suka bi shi wasu suka koma. Ka ina gani baka abin nan, kuma kana kallon abin da yanzu yake faruwa a jihar. Zargin da ake yi shine abu ɗaya ne zuwa biyu, abu ɗaya zuwa biyu, wasu suna jam'iyyar tare da shi suka taho, amma har suna cin duga diginsa. Wadda kaga yanzu an dakatar da wasu ciyamomi na local government, ka san ko nawa ne? To akwai abubuwan da ba za su faɗu a nan wurin ba. Ni da kaina na yi bincike a matsayina da wanda ka san kowaye ne. Na kuma gansu, na kuma fahimce su, amma ba zan iya faɗin su ba domin ba ni da daman in faɗe su. Wanda ya kamata in faɗa ma wannan maganar mutum biyu ne. Daga shi gwamnan sai wani makusancinsa mutum ɗaya. To ina ta neman daman da Allah zai sa in ga wannan damar in ba da. Mai gidanmu baya ƙasar nan, ya yi tafiya. Kuma yanzu ya kamata a ce an faɗi wannan magana. To amma abin da nake so ka sani shine Kwankwaso ya iya jamhuru irin na siyasa.
To fa.
A jamhuru na siyasa ma, a zangon PRP shi ɗan ba ɗan tsantsi ba ne, ɗan taɓo ne. Ba wanda ya fi su iya propaganda. To sai ka ɗauka jam'iyyar sanan NDC, Allah ya sauke, ta ci zaɓe a jihar Kano. Ya yi ma wa'annan ritaya ko bai musu ba?
Ya musu.
Idan aka Tinubu ya ci zaɓe, idan ya yi musu ritaya a irin halin Tinubu da ka sani, me za su zo su gaya ma Tinubu a Abuja? Ai shine mai magana. Dan shine dan jam'iyya. Dan jam'iyyarsa ta ci zaɓe. Kuma zai dawo APC su ya kore su dukansu, ya musu ritaya. Kuma wallahi babu ƙarya.
To fa.
Ai magana ce ta gaskiya ta lissafi. Billahi lazi idan jam'iyyarsa ta ci zaɓe, duk wanda ka sani ya ambata, har wanda bai ambata ba ma sai ya mishi ritaya.
To fa. Wata sabuwa.
To Malam Shekarau me zai zo ya gaya ma Tinubu? Ko Ganduje me zai zo ya gaya ma Tinubu? To ballantana shi gwamnan.
Ba abin da
Dama kai kaza kaza ne kawai kai ka zo. To hadarin ya zauna ne ya buga wani lissafi. Ya gane ba a samu fiction, me ake cewa, kyakkyawan alaka tsakanin ita tsohuwar jam'iyyar APC da Abba ya shigo da su wanda suka shigo.
Na babu kyakkyawar fahimta tsakanin.
To kai kaga alamu?
Babu.
Ni ban ɗau ba, ina nufin ko Abba bai so ba, mai girma gwamna baya so a yi ba, yana so, amma wanda za su ba da daman a yin ta ɓangaren sa sun saki jiki. Su kuma wayannan da aka same su suna ganin kayanmu ne. Yanzu sai aka ce maka an kori Dan Balki Komanda a jam'iyyar APC. Yanzu ni me zai sa an kori Dan Balki Komanda a jam'iyyar APC bayan na san kowa ne Dan Balki Komanda? Kai in kai ne gwamna, ko kai da kake ba dan Kano ba, ka kore shi?
Ba zan kore shi ba, na san tasirinsa.
To ai ba magana ne mutum nawa zai kawo ma ba. Da mutum nawa zai dora kai mutumin banza ne. Da mutum nawa zai dora, ai wani in ba sa jin hirarsa, wasu suna jin hirarsa. Na san abin da zan yi maganin sa kai. Idan ina nan, ai ina a matsayina na gwamna, deputy senate president bai da kyakkyawan alaka da ni?
Na da kyakkyawan alaka.
Dan me yasa ba zan yi magana da shi ba? Ai shine mai gidan shi. Idan don kuɗi ne, ba zan ba shi kuɗi ba?
Such amount of money.
Ba na ba wa mutane kuɗi?
Ana bayarwa.
Ba a ma mutane alherai?
Ana yi.
Dan me yasa za a yi faɗa da shi?
Babu.
Wannan shine magana ta gaskiya. To sai ka bar Dan Balki Komanda ma yana faɗa da Ahmed Arwa, wanda faɗan ta kai munin da har ana ma juna gori.
Wannan ya ce na taimake ka, wannan ya ce ni ma na taimake ka. Wanda wannan ba al'ada ba ne na Bahaushe ko kuma al'umman jihar Kano ba san irin wannan ba. Abin ya kai inta kana kallon tsakanin ɗaya daga cikin masu makusantan gwamna, masu magana da yawunsa, faɗan da yake yi da wani dattijo har ana cin mutuncin iyaye. A wannan zamanin, a lokacin da muke sa rai shi ya zo da abubuwa abin burgewa. To duk da haka muna godiya domin mun ga shi shugaban Hizba kamar ya zauna da su. Ya zauna da shi Alhaji na Goda, ya yi magana kuma har na ji abin da ya faɗa. To abin da ya faɗa ɗin irin ya burge ni. Me nake ƙoƙarin ce janye kalamansa. Za ka gani bana hira a rediyon jihar Kano, bana hira a talabijin ɗin jihar Kano, domin tunani irin waɗannan abubuwan mutane da suke yi. Kaga babban mutum ya saki jiki ya ci mutuncin da kamar babu bayan siyasa ba wata rayuwa. Kana da yan uwa, kana da 'ya'ya, kana da jikoki, kana da dangi, dangin ku masu yawa ne, kuna da abin tarihi na alfahari, amma a sauka akan layi a dinga jefa ma mutane kalmomi masu datti da kazanta. Wannan al'amari bai daidai ba. To wannan damar Kwankwaso yake jira. Kuma ina son ka san da cewar duk zaɓen jihar Kano na tsakiyar Kano ne. Kano Central ba? Local government 15 ɗin nan. To kuma tun da ake zaɓe daga 2019, jam'iyyar APC tana samun matsala a wannan wurin. An yi an sha wahala 2019 har sai da aka je inconclusive. Duk wata kujera ta ɗan majalisa ko ta tarayya ko ta sanata a tsakiyar Kano ba mu ci ta ba. 2019, 2023, yanzu kuma gashi mun tafi 2027. An san matsalar? Eh, a'a. Idan an san matsalar, menene matsalan? Ɗaya daga cikin matsalolin nan masu kada mu sune 'yan kasuwan jihar Kano. Manyan 'yan kasuwa.
Na'am, to.
Wannan ai in ka musu ba sani ba, yau Sardauna na gaya musu. Domin suna da kuɗi. Su ba sa bukatan komai a wurinka. Girmamawa da fahimta da irin barinsu su yi kasuwancinsu ba tare da tsangwama ba. A yi wannan rigimar muka sha da ƙyar a 2023, a 2019. A 2023 ka san ko kifa ɗaya kwara ne ko me ake ce mishi suka yi mana. To yanzu kuma gashi an taso. A lokacin da aka shigo wannan gwamnatin an rusa musu shaguna da shauransu. Mutane duk zargin da ake yi shi Madugu shi ya sa a yi wannan, kuma kowa ya gamsu da haka, hadda ni Hassan Sardauna. But amma abin da yake faruwa a yanzu sai kamar ana ba da wani lissafi ne na daban. Wayannan mutanen a wancan lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya taɓa kafa kwamiti, menene matsalolin da aka zauna da su sun faɗa, su suka kada Kano ta tsakiya. Kuma za su goben ma idan baka gyara su ba za su a ran ana gobe ko jibi zaɓe suke raba kuɗaɗensu a ƙananan 'yan kasuwa. Kila kana da shago, kana zuwa karɓan kaya a wurinsu, suna bin ka 1 miliyan ko 700,000. Za su ce in ka kawo akwatin gidanka unguwarku shikenan, wancan kuɗin an yafe maka. Ka gaya min yadda ba za ka kawo ba. Kuma dama duk 'yan unguwa nan suke fara buɗewa a kana bin wannan bashin naira 2,500, 7,000 kaza. In ka fito da shi yana da cash, kai ai baka da shi, kai me kake sayarwa? Ai dan wana ne kai, ko dan jarida ne, ko dan fashin baki ko wani abu. Ita ma haka. So su da suke da shaguna su suke da kuɗi, sai su baje su yi abin da suke so. To an ɗau matakin gyaran, ai an san ɗaya daga cikin matsalolin kenan. Shi kuma har yanzu suna son Kwankwaso, saboda ai suna tunanin in wannan bai mana ba, mai shigowa zai mana. Kowa yana zuwa da condition ne. Ma'ana da me ake cewa condition? Da zaɓi. To a cikin zaɓuɓɓukansa za muna son a yi mana kaza, a yi mana kaza. Gwamnati ta yadda za ta yi musu, kuma gwamnati ta kima ta yadda cewar suna da kima a idansu. To ina gaya maka daidai wannan kalman da ya faɗa, wasu zai musu ritaya. Shi abin da ya kawai ban ji daɗi ba shine yana haɗa saninsa kamar yana allanta kansa.
Subhana.
To in baka ce zan wasu za su rasa, kai waye ne kai? Amma idan ka je na gaya maka fassarar siyasa, idan ba a yi hankali ba sai jam'iyyarsa ta ci zaɓe a Kano. To ya yi musu ritayan ko bai musu ba?
To a gurguje, gashi na san Habiba tana da wasu abubuwa, kuma gashi lokaci ya riga ya kure mana, amma dai bari mu karkare da batun maganan wannan kwamiti da mai girma gwamna ya naɗa, wadda shi Abdulsalam Abdulkarim Zaura yana daga ciki. Ina a kwana akan wannan kwamiti, kuma mai izuwa yanzu wani nasara ake samu?
A kwamiti alhamdulillah tana aiki, kuma Tana samun me ake cewa?
Tagomashi.
Result, menene result da Bature yake cewa?
Na sakamako.
Sakamako. Dalili ko shine gwamnati ta yi saya musu motoci, ta ba su ofisoshi, ta yi abin nan. Ko satin da ya wuce ma na ga zaman su a jihar Kano ƙarƙashin shi jagorancin shi wa yake da suna? Muhuyi Rimin Gado. Suna shiga sako da loko kuma ana nasarori irin mataki ko da aka kai na kama mutane ko kuma ƙoƙarin hana daƙile daba da shan ƙwaye da mugan ɗabi'u yana nasara. Yana gida ranar Juma'a sai na ga irin 'yan banga sun fito, sun kai kusan mutum 100 ta unguwarmu, suka yi cikin unguwa can, suka dawo kuma suka koma cikin unguwanni, suna kama mutane. Wanda da ba ma ganin haka. Sai mu ce a daidai nan wurin an ɗora menene ƙwarya akan gurbinta ne ko? Dalili ko shine shi Muhuyi Rimin Gado idan an bashi irin aiki, wallahi yana yi. Ka san ko ba ka san mutum, ka faɗi halinsa na gaskiya. Wannan shine musulunci kuma shine abin da ya koya mana.
Adalci.
Ta yi adalci. Muhuyi Rimin Gado mutum ne jajirtacce, irin mai ƙoƙari wajen ganin cewar ya sauke haƙoƙinsa da aka ɗora mishi. Yana ya Allah yana iya ba daidai ba, wannan dama haka yake, ai dama ba ma'asumi ba ne. Amma dai akan wannan harkan, harka ne da ya tsaya tsayin daka. Akwai hiran da ya yi yake cewa ya ma gaya ma mai girma gwamna, mai girma gwamna, irin sai fa ka sai man mota bulletproof, domin na san in tafiya ta yi tafiya za a so a halaka ni. Kuma ka ɗauka ƙarya ne? Ai za ka tara wannan, ai wayannan cabal ne manya, daga su sai harkan gidajen harkan mai a Najeriya. Kwaya a duniya sai harkan mai. Duk wanda bai san wannan ba, sai kuma racketeer na makamai. Harkan makamai ba. To wayannan suna cikin manyan racketeers. Sai na hudunsu su ne 'yan harkan magani. Duk suna nan, kowa da matakinsa, kuma kowa inda zai maka illa, kowa inda za ka sha mamakinsa idan ba kai mai hawan kawara. To wayannan mutanen, ka manta a ƙasar Mexico ne ko Colombia an yi wani mutum hamshaki?
Colombia ne.
Yawa, da ya gagara a duk guraren, shi yake ba su makarantu, ilimin 'ya'yansu kyauta, yake ba su musu hanyoyi, yake musu, yake musu, kuma dan ƙwaya ne, kowa ya sani. Su da aka zo za a kama da ce suka ce da a kama shi ai gwara su a bashi, domin al'umma su suka sani. Kusan jiha guda ce ai.
Kwarai da gaske.
Kuma ba wata jihar da tafi jihar su samun abin me ake cewa sauƙi na rayuwa. To idan haka ya zo sai ka ce an yi laifi. To irin wa'annan mutanen wasu su suna nan wanda kake musu kallon riga irin naka suke sa, sun fi ka zama irin shiga masallatai da shauransu, amma ba sa hidiman kome sai ƙwaya. To wa'annan mutanen kana jin za su bar shi ya zauna lafiya? To iya daga cikin arzikin da Allah ya mishi shine an haɗa shi da mutane ƙwararru, kama daga irin su 'yan sanda, jami'an tsaron ciki na DSS, kama daga ita hukumar NDLEA din zuwa irin shi mai gidanmu, irin hannu da yawa maganin ƙazaman miya, Abdulsalam Abdulkarim Zaura, irin wanda sun daɗe suna wannan harkan na ya za a yi a raba matasa da wannan harkan. An fitar da dukiya da wanda aka nema da halal, aka sha wahala domin ganin cewar an kare al'umma da matasan jihar Kano daga wannan mummunan tarbiyya, ɗabi'a da kuma mummunan hali da yake sa al'umma ciki, domin babu abin da ya wuce mai da al'umma koma baya da ya wuce irin shan ƙwaya da ta'ammali da ita. Misali, a cikin NBS, wato National Bureau for Statistics da aka yi kwanan nan, in ka duba ai mu arewa maso yamma mu ne muka ɗan rasa aiki kaɗan, wanda duk barazanar da ake mana a kullum sai ga asiri ya tono. Amma me ma yasa muka kai har kashi 21? Akwai wanda saboda rashin aiki sun kai kusan kashi 80 ko 60. Dama daga South South ne, kudu maso kudanci, sai kudu maso gabashi, ƙasashen Inyamurai, sannan sai arewa maso ta tsakiya, sai kuma arewa maso gabas, sai yamma maso yamma, ƙasashen Yarbawa. Daga nan mu ne na ƙarshe, mu ne muke da 'yan kalilan ma'aikata da basu muka rasa aiki kaɗan. Saboda me? Shi ɗin ma abin da ya sa har muka tsinci kanmu, saboda ba mu irin wannan abun yakan daƙile mutane masu ƙwarewa, masu fasaha.
To idan da a ce ba mu cikin irin wannan abun, muna da yawaitar mutanen ƙwararru akan al'amuran samun kuɗi ko kasuwanci ko boko ko wani harkoki, da mu kila sai ka je an ce ba mu fi 5% ba, har muka kai 21%. To kaga a daidai nan wurin, in na ce maka ba na jin daɗi kuma ba na ganin alfanu yau a tashin da ake ciki a jihar Kano, wannan hukumar da shi mai girma gwamna, adalin gwamna, Balarabe gwamna, ko muna yi mishi fasan falle biyu da yardan Allah, shi Abba Kabir Yusuf yayi, to wallahi ina yaudaran ka, ina jin daɗin wannan
Muna godiya ƙwarai da gaske. A Habiba, gare ki. A mun gama shirin a yanzu ka ba sai ki karo ba, gare ki za mu rufe shirin ne.
To shi kenan, ba matsala. Masu kallon mu, da fatan kun saurara dukkanin kanun da kuma sharhin da muka yi. To a nan za mu dasa aya, insha Allahu sai shiri na gaba.
To wannan hake masu kallon mu duka duka anan zamu ja linzamin shirin, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 9 mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sunana Abdul Fattah sanan jagoranci shirin, sai kuma bakon namu Comrade Hassan Sardauna, nake na fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.